واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Ya gama karatu.
Malam Usman, mic ɗinka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1441. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a suratul Nisa'i. Za mu ci gaba daga ayan da muka tsaya, wa laysati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. الله سبحانه وتعالى يتي tubar Allah subhanahu wa ta'ala ba ta kan irin mutanen da za su dinga aikata nau'o'in da suka ga dama na saɓon Allah, na zunubi, na ɓarna, har sai lokacin da mutuwa ya zo ma mutum, lokacin da gashi alaƙa bi qausil halak, sai ya fara cewa yanzu ya tuba, irin tuban Fir'auna. A koko ba kuma irin mutanen da suka mutu suna kafirai ba. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan masu azaba mai raɗaɗi mai ƙuna. A nan wannan ayar tana gaya mana kamar da yadda ayan ta gabata, tana tabbatar da abin da ke cikin ayar inna matawbatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. A yatubu alaihim, na'am. To sai wannan take ga mana laysa tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut. Watan tuban Allah subhanahu wataala ba ta kan waɗanda za su dinga tashabbusi da barna, su zama mabarnata, su zama suna cikin saban Allah subhanahu wataala har sai lokacin da mutuwa ya zo ma ɗayansu. Wato a nan lokacin da mutuwa ya zo ma ɗayansu ba ana nufin watan gab da rasuwa, saboda mun sani hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatattu muttafaqun alaiha sun tabbatar da cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqa bi amali ahli al-kitabi bi amali ahli al-jannati fayamalaha fayadkhulu al-janna fayasbiqa alayhi al-kitabu fayamala bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitabu fayamala bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Ɗayan ku zai ta aiki irin aikin yan wuta har sai ya zama zira'i ne kawai tsakanin shi da wutan, sai kuma littafin shi kasancewa Allah ya rubuta cikin mutanen kirki, cikin mutanen aljanna, sai littafin ya gaya gare shi, sai ya aikata aikin aljanna, sai ya shiga aljanna. Dan haka abin da ake nufi a nan, ana nufin mutumin da ya riga ya shiga gargara. Akwai lokacin da ake wato fita daga lokacin da zai yiwu a yafe laifi. Lokacin da ake fita daga lokacin da zai yi a yafe laifi shine lokacin da bawa ya riga ya shiga gargara, watan mutuwan ya riga ya zo mashi, lokacin da baya da wani iko. Sabanin wancan hadisin, mutum ne yana rayuwan shi, misali da Allah ya rubuta masa zai shekara 70 da wata 10 da kwana 15 misali, yana rayuwansa sai da ya shekara 70 da wata 10 da kwana 10 cikin sharholiya, sai a kwana 5 ɗin da suka rage ko kwana ɗaya ko biyu ma da suka rage a rayuwansa, sai ya natsu ya zama mutumin kirki, sai wani dalili aridi ya faɗo sai ya same shi, ya riske shi, sai ya rasu a wannan yanayin cikin kirkinsa. To kaga wannan yana da bambanci da mutumin da sai da ya ga mutuwa, kila an harba bindiga ta same shi, sai kuma ya tuba a wajen ya tuba. To a nan ko da a cikin halin gargara ne mutum ya faɗi kalman shahada, to yana da hukunci kala biyu. Hukuncinsa a wajen Allah subhanahu wataala daban, wannan mu za mu bar wa Allah. Amma hukuncinsa a wajen mutane, ko a halin gargara ne ko a wani yanayi ne ya tuba, to hukuncinsa a wajen mu shine masa fatan cewan ya cika cikin imani. Saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da suke nuni da wannan. Misali hadisin khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Yahude, wanda ya zo yana cikin rashin lafiya, yana gab da mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna akan gadonsa a gefen kansa, yana ce mashi ya faɗi kalman shahada, qul la ilaha illallah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Sai ya kalli mahaifinsa, ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙarshe dai ya nutsuki da wannan la ilaha illallah din, kuma nan da nan fa fadat ruhuhu, ya rasu nan take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Kaga ma shi yana cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishir din aljanna kenan, yana nagode wa Allah da ya tsirar da shi daga wuta. Haka kuma ga hadisin a Urwa ibn Zubair, Allah ya kara masa yarda, halla shaqatta Qalbihi. Kaga shi ma duka wannan yana nuna mana duk da gashi mutumin takobi ya gani an daga an zare ya faɗi kalmar shahada dan tsoron takobi, to amma dai hukuncin sa a wajen mutane hukuncin imani ne. Wannan ayar, wasu malamai sun tafi akan a sayyi'at anan suka ce kafirci ake nufi, saboda sun san kowane inna Allah yaghfiru an yushraka bi, la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah subhanahu wataala ba yafe idan aka yi shirka da shi, yana yafe kowane laifi. Dan haka suka ce ai sayyi'at a nan wajen ana nufin kafirci ne. Ko da yake Allah subhanahu wataala kuma a can ya faɗa mana walal ladina yamutuna wa hum kuffar, ba kuma wanda suke mutuwa. Saboda haka kaga sayyi'at ya zama daban da kafirci kenan. Dan haka sayyi'at a nan abin da ake nufi shine manyan saɓon Allah, wanda mutum ya maida saɓon Allah, watan an yi magana kan nau'in mutane biyu ne, wanda suke aikata saɓon Allah saboda rinjayen zuciya ko rinjayen shaiɗan, watan rinjayen nafsu nake nufi ko rinjayen shaiɗan, nan da nan sai su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ko daga baya su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. A wannan hukuncinsa daban. Akwai kuma hukuncin mutumin da zai zama yana cikin saɓon Allah, yana jin daɗin saɓon da yake yi, yana tashabbusi da shi, da sansa yake yi, ba ma ya da wani niyyar tuba. To kaga wannan allazina ya'maluna sayyi'at kenan, hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai da mutuwa ya zo sannan ya fara ƙoƙarin ya ce zai tuba a lokacin gargara. To waɗannan mutanen Allah subhanahu wataala ya ce ya tanadan musu azaba mai raɗaɗi. Tanada daban, dawwama a cikin azaba daban. Sabanin kaulin Mu'tazila da suke ganin cewa murtakibul kaba'ir shi ma zai dawwama a cikin wuta. Wannan kaulin su ne kuma wanda yake ba abin da za a koma zuwa gare shi ba. A asali dai abin da malamai suka dogara a kai shine an tanadan masu azaba, kuma baya nufin Allah subhanahu wataala ya so ba zai yafe masu ba. Wallahu alam. Ya ayyuhallazina amanu.
أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, bai halatta gare ku ku gaji mata da tilasci ba, ku tilasta su ku gaje su. Haka kuma bai halatta ku hana su aure ba saboda ku tafi da wani abu daga cikin abin da kuka ba su, watan na sadaki kenan. Illa ayyati da bi fahishatin mubayyana, sai dai idan sun zo da wata bayyanannar alfasha. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku kyautata zamantakewan ku da su. Fa in karihtumuhunna, idan kun ki su, to fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. So da yawa zai yi ku ki abu, Allah subhanahu wata'ala ya sanya kuma alkhairi mai yawa a cikin wannan abin da kuke ki. Wannan a ayar ta fara magana akan wani janibi ne na uku. Mun sani a baya Allah subhanahu wata'ala ya yi mana magana akan wato haƙoƙin mata a cikin gado, watan abin da ake gada daga cikin dukiya. Ya yi mana magana da haƙoƙin magadan nan da yadda za a yi mu'amala da shi. To a nan Allah subhanahu wata'ala yana magana akan wani wanda ake gada wanda bai halatta a gaje shi ba. A baya Larabawa cikin jahiliya, shi yasa kullum ake cewa watan mutum ba zai iya sanin a girman ni'imar musulunci ba sai ya san kafin musulunci wani hali ɗan adam yake rayuwa.
Wani watan ruɗani ɗan adam yake ciki. Larabawa sun kasance kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan mutum ya rasu shikenan ɗaya daga cikin waliyansa sai ya zo kawai ya jefa tufafinsa a kan matarsa, shikenan ya riƙe, kamar yadda ake riƙe haja a kasuwa in an zo, shikenan sai ya riƙe, watan ya riƙe ta kenan. Shikenan ita wannan matan in ya so ya ci gaba da zama da ita zaman aure, ba kuma wanda zai hana shi, wato ya ta zama karkashinsa, ko da ko shi dan mutum dan wanda ya rasu din ne. Shine zaka ga a gaba Allah zai yana ga mana la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. To in ya so kuma ya aura mata wanda yake so, shikenan ya bata wani ta aura, kuma ba zai bata sadaki ba, saboda su a ganin su ai wancan sadakin da aka yi istihlalin farjin ta da shi na farko shikenan ustuhillal farj, dan haka shikenan duk kuma daga yanzu in aka so ta riga ta zama kayan su, kawai sai dai su riƙa musanyanta suna ba wanda suke so. Dan haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana to wannan bai halatta ba a gaji mace a tilasta ta, a gaje ta da tilas. Babu laifi idan ya zama cikin waɗanda Allah bai haramta masu aurenta ba ne, babu laifi bayan ta gama idda ya nemi aurenta cikin karamci, ya nemi aurenta ya aure ta, idan ƙaninsa ne, idan yayansa ne, idan haka haka dai, ba laifi ya nemi aurenta yanda addini ya shar'anta ya aure ta, amma ya ɗauka kaman wani kayansa ne saboda kayan ɗan uwansa ne ko kaya ya zama kaman ta ma ta zama cikin kayan gado, to bai halatta ba. Ko da ko matan nan sadaka ne, kamar yadda muka sani daga ran da aka ce mai ita ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, shikenan ta zama intacciya, saboda karramawan addinin musulunci ga mace. Wannan duka yana cikin karamcin da Allah subhanahu wataala ya yi wa mata, wanda za mutum zai riƙa mamaki wato makanta ko gashawar da ke idanun waɗanda ba sa ganin wannan karamcin na addinin musulunci ga ya mace, wanda ba su ganin yadda addinin musulunci ya karrama ya mace, ya mutunta ta, ya girmama ta, kamar yadda dai muke karantawa a cikin wannan ayoyin: la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Har fahishan ma Allah ya ce sai mubayyina. Allahu akbar. To haka dai za ga Alqur'ani kullum cikin girmama. A lokacin da masu cewa ana tauye haƙƙin mata su ne kuma suka shahara a dukkan nau'o'in wulaƙanta mace, domin wulaƙanci ya kai matuƙa idan ya zama an mai da ɗan adam ya zama sil'a, an mai da shi ya zama haja. Watan irin wannan al'adar da jahilai suke yi zamanin jahiliya, yanzu a duniya an zamanantar da shi. Akwai waɗanda yanzu za su ɗauki mace su biya ta kuɗi su sanya ta a ɗaki, duk kowane gantalalle da lalatacce ya zo ya fajirci da ita, sun kaman sun yi hayan mutuncinta kenan, sun yi hayan karamanta, shikenan kowa ya zo ya lalatan da zai yi da ita, a biya kuɗi su raba. Da sannan ya kai zai iya ɗauka, wannan matukan tukewa ne. Amma misali ana ɗaukan mace a kuma maida ta kaman hajar talla, kaman sil'a ta talla, a riƙa talla da ita. Ana son a tallata mota, sai a kawo mace a ce ta zo ta tsaya a wajen motar a yi talla da ita. Ana son a yi tallan gida, sai a sa mace ta tsaya a bakin ƙofar gidan, ita ma ta zama wani abu da ake tallatawa, wanda yake nau'i ne na wannan jahiliyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana magana yana hana mu akai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Dan haka dai addinin musulunci ya karrama mace, ya girmama ta, ya mutunta ta, mutuncin da ba za yiwu a sami ƙari a kansa ba, ko mutuncin da ba za a sami wani tsari wanda ya mutunta mace ya girmama ta irin wannan mutuntawan ba. Dan kamar yadda muke faɗi, inda za a kalli siyaƙin Alƙur'ani mai girma da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai dai a ce ma addinin musulunci ya fifita mace akan ɗa namiji. Istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min dhal'in a'waj. Ga sunan hadisai daban mabambanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke umurni da girmama mace da rausasa mata da kyautata mata, wanda ba a sami hadisai a irin wannan akan maza. Kuma ya isa girman mamace a wajen Allah, Allah subhanahu wataala ya zaɓan wa manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mafi girman halitta a wajensa, wanda komai nashi zaɓi ne na tukewan zaɓi. Allah subhanahu wataala ya zaɓan masa garinsa, Ya zaɓan masa iyayensa, ya zaɓan masa kakanninsa, ya zaɓan masa wajen hijiransa, ya zaɓan masa har shekarun da zai yi a duniya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai da aka sa ya zama ya koma zuwa ga Allah a daidai lokacin iktimalul khal, daidai lokacin da ɗan adam iri na da kai ba zai zama yana buƙatuwa zuwa ga wani don taimakon buƙatunsa na laluransa a al'adance, watan an yi tsufan da an kai ana dogara da wani, ana buƙata zuwa gare shi. Allah subhanahu wataala bai bari rayuwar manzan Allah, kowace shekara nawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, Allah subhanahu wataala zai kiyaye shi daga dogara da buƙata ga wani, amma dai Allah subhanahu wataala ya ɗauka mai da shi zuwa gare shi a shekarun ƙarshen lafiyan ɗan adam, watan da rashin buƙatuwansa zuwa ga wani cikin gudanar da rayuwarsa. To haka kuma Allah ya zaɓa masa ‘ya'ya mata sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su zama su ne akib ɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan duka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk da ya haifi ɗa namiji ɗin dan kar ya zama duka ‘ya'yansa mata ne, amma mafi yawan su mata ne kamar yadda muka sani, kuma su ne mace ce cikin ‘ya'yan Sayyidatuna Fatima alaiha salam ta zama ita ce ta gaje shi. Watan gado ina nufin ita ce ta rayu bayansa. A ka'ida ba a gadon annabawa, daga cikin mawani'ul irthi. A malamai ma wasu sukan ambaci annubuwa, amma saboda girman nubuwa din suka ce ba mu ambatan annubuwa, ba mu ambatan annabta cikin mawani'ul irsi, saboda girman annabta kuma ba abu ne mai kararuwa ba. Amma mun san hadisin nahnu ma'ashiral anbiya ila nurasu ma taraknahu sadaka. Ko da yake a wasu kamar malaman Shi'a suna da irin nasu fassaran da wannan hadisin su kuma, wanda yake shi ma yana nuni zuwa ga watan mas'aloli na sabanin fiqh da dalilan da suke haifar da saɓani. Su a wajen su ana gadan annabawa, dalilin su kuma shine wannan hadisin da malaman Ahlus Sunna suke dogara da shi na cewa ba a gadan annabawa. Su ma wannan hadisin shine dalilin su na cewa ana gadan annabawa. Suka ce ai dalilin su saboda hadisin yadda kowa ya karanta ne. Mu Ahlus Sunna muna karanta shi nahnu ma'ashiral anbiya ila nurathu ma taraknahu sadaqatun, ma taraknahu sadaqatun, watan mubtada da khabari. A su kuma suna karanta shi ma taraknahu sadaqatan, watan ko maf'ulun Thani, la nurathu ma taraknahu sadaqatan, ba a gadan mu cikin abin da muka bari, maf'ul thalith kenan, ba a gadan mu cikin abin da muka bari, a tamyizi, afwan, tamyizi ko maf'ul thalis, ba a gadan mu cikin abin da muka bari sadaka, tamyizan, afwan. Wato su a wajensu ba a gadan annabawa cikin abin da suka bari na sadaka. Idan annabi ya bar wasu abubuwa, wannan kayansa ne ya bar su, za a gaje shi sallallahu alaihi wasallam a ganin su. Amma idan ya bar abu ya ce wannan sadaka ne, to ba za a gaje shi a cikin abin da ya bari sadaka ba. Saboda haka fataha da raf'a, fat'a da dhamma su ne bambanci a wajen su na za a gaji annabawa ko ba za a gaje su ba. Muhimmi dai Sayyidatuna Fatima ita ce ta zama bayan ta rayu bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har watanni, Allah ya kara mata aminci. Dan haka dai muhimmin abin da muke so mu nuna, addinin musulunci ya karrama mace matukan karramawa. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan wala ta'dhuluhunna. Kada ku hana su. A watan akwai tsari kamar yadda muka sani, suna da wani tsari a Larabawa a da wanda Allah subhanahu wataala ya zo ya hana, ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan mutum baya son mace, baya son ya ci gaba da zama da ita, shikenan sai ya sake ta. In ya sake ta, sai ta kusa gama idda, saura kwana ɗaya ko biyu ko uku ta gama idda, sai ya ce ya mayar da ita. Bayan nan ana nan sai ya ƙara sakinta, ta sai kwana ɗaya ko biyu ko uku ta gama idda, sai ya ce ya mayar da ita. Allah subhanahu wataala ya ce to saki sau biyu. Idan kana so bayan kayi na biyu ka ci gaba da zama da ita, to ka riƙe ta ka kyautata mata. Idan baka son ka ci gaba da zama da ita, to ka sake ta. In ka sake ta shikenan ba za ta halatta gare ka ba kuma hatta tanki hazaujan gairahu, ba za ta halatta gare ka ba sai ta aure a wani mijin bayan shi wannan mijin. Don haka a wannan ma'ana ne daga ɗaya cikin ma'anonin adl. Daga ciki kuma a'a ku riƙe su, ku hana su aure saboda mijinsu ya rasu, mijinsu ɗan uwanmu ne, mu muna kishi, don haka ba za ta je ta auri wani mu a wajenmu, ko saboda shi babban mutum ne, Mai sarauta ne ko wani mai girma ne ko mai matsayi ne, saboda haka tun da ya rasu to za mu yadda ta je ta auri wani ba. Sai da a tattoshe hanyoyinta da daman da take da shi, ko da yarinya ce ko shekarunta yana da tana cikin shekaru na buƙatuwa zuwa ga namiji, shikenan sai a takura ta, a hana ta ƙara aure, saboda wai su a ganin su kaman ɓata masu mutunci ne a ce ta je ta auri wani. To shi ma wannan Allah subhanahu wataala ya ce a'a, kada ku yi wannan. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Kada ku hana su, ku takura su, ku riƙe su, ku hana su zuwa su ƙara aure. Wannan idan ana magana da waliyai kenan. Idan kuma ana magana da mijin ne kansa, to kada ka hana ta, ka wofintar da ita, ka ya shiga cikin babin khulu kenan. Wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, ku karɓi sashin abin da kuka ba su, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai idan sun zo da wani alfasha bayyananne. Malamai suka ce abin da ake nufi da alfasha bayyananne a nan shine kamar a ce ta yi zina, ko a'a, kamar misali ta yi zina, ya ganta babu shaidu, saboda haka ko ya tabbata dai a kanta ba za a rabu ba ta hanyar li'an ba, za a rabu ta hanyar shi ba zai iya ci gaba da zama da ita a wannan yanayin ba. Wasu suka ce a'a, ana nufin kawai idan ya zama kawai tana nuna masa kiyayya, tana ƙin shi, ba ta yadda ya kusance ta da makamantan wannan, to idan ta zama haka to babu laifi ya mukhala'a da ita, ya nemi ta dawo masa da abin da ya bata. Shi kuma wannan hul'in, kamar yadda muka sani, duk abin da zai yi ya zama sadaki, tunda dama hul'i asalin shi karɓan sadaki ne. So duk abin da zai zama sadaki, ko da kuwa gidan haya ne take da shi, zai ce ko mota, ya ce to shi kenan wannan motar take zan ci gaba da amfani da ita na shekara ɗaya a matsayin zaman bud'un kida na istihlal a sadakin da na baki. In suka daidaita akan wannan, ko menene, in dai wani abu ne wanda yake da manfa'a, kai ko da ita ce ma za ta tafi akan za ta shayar masa da 'ya'yansa, kamar yadda dai muka sani a duka ka'idojin a hul da aka sani. Wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhun. Amma duka wannan ya zama, kada ya zama a ka'ida na a cutarwa, dan kamar yadda muka sani ijma'in malamai, idan ya tabbata shine ya cutar da ita, huwa allazi adalaha, huwa allazi kana yudayiquha, ya zama shine yake cutar da ita, shine yake takura ta, ya tabbata akan haka, to a koda an yi hul'i an bashi dukiya, idan aka je wajen alkali aka tabbatar da shi ke cutar da ita, to za a ƙwace dukkan abin da aka bashi, kuma a tabbatar da wannan sakin. Saki ya tabbata, shi kuma duk abin da aka bashi ya rasa, saboda ya tabbata shi yake cutar da ita. Don haka dai wannan su ne ka'idan da shari'a, wala ta'dhuluhunna litadhhabu ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai in sun zo da cuta, watan alfasha wanda take bayyananniya, kamar yadda muka ce shine kamar zina ko nushuz da sauransu. Malamai suka ce ko da sun zo da alfahishal mubayyina din, a nan miji ne kaɗai yake da haƙƙin hul, kamar yadda muka sani, banda su sauran waɗanda suke da haƙƙin wilaya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara da su, wato ku zauna da su zama na kyautatawa. Malamai suka ce wa ashiruhunna bil ma'rufi shine duk abin da aka saba bata, ta saba da shi a gidansu. Kada tana yar babban gida ka auro ta, saboda iyalinka bata kai matsayinta ba, ko saboda rayuwanka ce kuma alhali za ka iya wafarawa, ka ce kai a dole sai ta sauka ta koma ta rayu a wani matsayi ƙasa da matsayin da ta saba da shi a gidansu. A'a, bai halatta ba. Ashiruhunna bil ma'ruf. Kada dan tana da, wato tana da baka santa, a zuciyanka ya ƙita, domin akwai bambanci tsakanin ma'arufi da mahabba. Shi mahabba wani abu daban ne. Mahabba shine maili na zuciya, ma'arufi kuma shine kyautatawa wanda kowa yana da haƙƙin wannan, ko musulmi ko kafiri. Za ga Allah subhanahu wataala yana gaya mana, in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, kaga mushrikai kenan iyayen, fala tuti'huma amma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Kada kai masu biyayya a cikin wannan umurnin nasu na shirka da Allah subhanahu wataala, amma kai musahaba da su a cikin duniya da ma'arufi, ka kyautata masu, ka yi masu abin da ya dace na kyautatawa. Da haka ma'arufi, akwai shahararren kissan Annabi Ibrahim alaihi salam wanda akwai darasi sosai a cikinsa, Allah ya kara masa aminci. An ce wata rana ya yi wani bako wanda ba musulmi ba. Shikenan Sai bakon ya nemi ya kwana a gidansa kwana ɗaya, ce a shi ba zai sauke shi ba, yana ba musulmi ba, ba zai sauke shi ba. Ya kira shi zuwa ga addini ya karɓa, ce to shi kuma ba zai masa masauki ba, ba zai masa ziyafa ba. Shikenan bakon ya tafi. Bayan bakon ya tafi, sai Allah subhanahu wataala ya mu'ataban Annabi Ibrahim. Ya ce, ya Ibrahim, yanzu kwana ɗayan da zaka bai wa bawana, kwana ɗaya kawai ka bashi ya kwana a gidanka ya tafi, ka kasa bashi, alhali ni gashi ni ne yake shirka da ni, inji Allah subhanahu wata'ala, amma kuma ya yi shekaru tsawon rayuwansa ban hana shi arziki da lafiya da duk walwalar rayuwa da abubuwan da suka wajaba ina masa, duk da kuma da ni yake shirka, ni ya kafirce ma. Annabi Ibrahim ya bi wannan mutumin ya dinga neman sa har ya same shi, ya ce dan Allah ya dawo ya zauna ya karrama shi. Ya ce wannan canji kuma rana ɗaya me ya kawo shi? Ya Ibrahim, ya ce wallahi Allah Ubangiji na ne ya yi mu'ataba na a cikin lamarinka, ya gaya mun cewa kaji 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 kaji. Mutum ya ce a lallai Ubangijin da zai haka akan kafiri wanda bai imani da shi ba, kafirin da ya kafirce masa bai imani da shi ba, to ya cancanci a imani da shi din. Saboda haka sai ya musulunta, ya imani da Allah. Wannan darasi ne mai girma ga dukkan musulmi. Da yawan mu muna ɗauka cewa kyautatawa wani abu ne wanda watan ake musanyansa. Idan mutum ya kyautata maka, ka kyautata masa. Idan mutum ya munanta maka, ka munanta masa. Wannan ba shine karantarwar addinin musulunci ba. Abinda addinin musulunci ya koyar shine kai ka kyautata, domin kyautatawa haƙƙin Allah ne. Da kana yi don mutumin ne, to shine idan ya yi maka sai kai masa, in bai maka ba sai ka ki masa. Amma tun da kana yi don Allah da ya halicce sa ne, to Allah subhanahu wataala ya yi maka umarni da kyautatawa. Balma akwai yanayin da ya yi maka umarni da kyautatawa ƙari. Ko ga nan idfa billati hiya ahsan, cutar da kai aka yi, amma sai Allah subhanahu wataala ya ce kai kada karama sai da mafi kyau. Duk da an cutar da kai, kai in ka tashi saka ma wanda ya cutar da kai, karama masa da kyakkyawa. Dan haka shi kyautata aiki ibada ne mai zaman kansa. Muna yawan faɗin wannan. Shi yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana umarni da idan da za a yi tashin kiyama a ce ɗayan a cikin hannun ɗayan ku akwai ɗan dabino. Ɗan dabino an san shekarun da yake kafin ya hayyafa, kafin ya yi ‘ya'ya, kafin ya girma ya yi ‘ya'ya. Kuma gashi an ce za a yi tashin kiyama, za a busa ƙaho, law tuqamu sa'atu wa fi yadi ahadikum fasilatun fa in istata'a alla taquma hatta yagrisaha falyagrisa. Idan da za a yi tashin kiyama akwai ɗan dabino a hannun ɗayan ku, to inda zai iya kada a yi tashin kiyama har sai ya dasa wannan ɗan dabinon, dan mene? Ibadatan lillahi alwahid ahad. Kawai saboda tsantsan ibada ga Allah subhanahu wataala, dan ba wani abu da yake sa rai daga wannan ɗan dabino. Baya tunanin wani ɗan adam ya amfani da shi, baya tunanin shi kansa ya mori wannan dabino, baya tunanin kowa ya amfana da shi. Amma don mene? Don ibada ne ga Allah subhanahu wataala a yi wannan kyautatawan, a yi wannan ibadan, a yi wannan zira'an. To ko da za a yi tashin kiyama, ba wani ma'ana wanda zai ba da ma'anan umarnin kyautatawa a zatin kansa a matsayinsa na ibada ga Allah fiye da wannan karantarwar na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mun sani hadisin mutumin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su, an yi kabari an bar shi haka duk ya dan daddaga ya ta tashi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su gyara, suka yi ta gyarawa, suna bajewa, suna inganta wajen. Sai da suka gama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga alaman mamaki a fuskan su. To ya za a yi mutumin nan, menene dalilin da za mu yi ta inganta mishi wannan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu, na san kuna mamaki, to wallahi ba na ce ku gyara wannan kabarin, ku gyaggyara wannan kasan kabarin don wannan gyaran zai amfani mutumin da yake cikin kabarin da komai ba ne. A'a, na ce ku gyara ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana son ɗayan ku idan ya aikata aiki to ya kyautata aikin. Inna Allah yuhibbu li ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. Allah subhanahu wa ta'ala yana son kyautatawa akan kansa. Dan haka mu zama masu kyautatawa dan bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kyautatawa don Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu yana son kyautatawa, dan kyautatawa ibada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Watan dan Allah kawai. Idan bawa ya zama yana wannan, babu shakka duniya za ta zama ba duniyan da muke ciki ba. Wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku zama masu mu'ashara da su, masu zamantakewa da su, dan zai yi a rasa soyayya saboda yau da gobe, ko saboda bayyanan wasu halaye, ko saboda dai wasu abubuwa da yawa. To amma ko da an rasa soyayya, kamar yadda al-Imam al-Hasan al-Basri yake faɗi, ko wani ya tambaye shi, wa zan aura wa ƴata? Yace ka aura mata wanda yake jin tsoron Allah. Idan ya so ta, zai girmama ta. Idan ya ƙi ta baya santa, ba zai cutar da ita ba saboda yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu'ashara zai yi mutum ya ji cewan shi wannan matan baya santa, ta fita ransa, to amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ci gaba da zamantakewa da ita. Ba ana aure ne dan kawai ana so ba, ana aure ne dan ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Soyayya ɗaya ne daga cikin tobulan da aure ya ginu akai, amma ba shi kaɗai bane. Da haka ko da babu soyayya, to a ci gaba da yi a matsayin bauta ga Allah, a ci gaba da kyautata mata, domin fa in karihtumuhunna, idan kuka ƙi su, kuka ce mu ba mu son su, dan haka ba za mu ci gaba da zama da su ba, to fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. So da yawa za ku ki wani abu, ko zama ba ku son shi, alhali Allah ya kunsar da alhairi mai yawa a ciki. Kila akwai wasu zuri'a wanda za su zama dalilin tsiranka a wajen Allah, kila akwai wasu zuri'a ta tsakaninku wanda za su zama abin alfahari ga addinin musulunci, kila akwai wasu zuri'a wanda za su rufa muku asiri a rayuwanku na duniya. Kai, kila ma Allah subhanahu wata'ala yana azurta ka ne saboda ita, kila albarkacinta ne, domin Allah subhanahu wataala yana azurta wasu bayinsa saboda wasu bayinsa, kamar yadda yake a hadisi, hal turzaquna illa bi du'afaikum, ko bi du'aihim wa salatihim wa ikhlasihim. Ana azurta ku ne saboda masu raunin da ke cikin ku. Dan haka mai yoyuwa wannan kasancewanta a ƙarƙashin ka, mai rauni da take ƙarƙashin ka, dalilin wannan kuma mun sani ana fa'al a cikin aure, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, la shuma illa fi thalasin, a ciki ya ambaci matar aure. To saboda haka yanda akwai shuma a ciki, akwai fa'al kenan a ciki, wato zai yoyo dalilin wannan matan Allah ya buɗa maka arziki. Gashi dai kai baka sami soyayyan nan da kake nema tsakaninka da ita, babu. Kuma sannan shi Allah subhanahu ta'ala mai hikima ne cikin rabo. Ba wani makhlukin da Allah ya halitta mu'attalan min kullil khair, watan ba wani wanda Allah ya yi shi wanda babu alkhairi kwata-kwata tare da shi. Zaka samu wannan kila ranka baya santa saboda baka samun gamsuwa na zamantakewa tare da ita, to amma kila tafi wacce kake samun kuma irin wannan a buƙatar taka tare da ita, kila ita kuma tafi wannan kulawa, iya tarbiyyan yara, ko tafi ta iya kulawa da iyayenka, ko ta fi ta kyautatawa mazumuntanka, ko ta fi ta wani dai hali daga cikin halayen da Allah subhanahu wata'ala yake so, sai ya zama ita kuma ya bata wannan. Allah subhanahu wata'ala wajen rabon arzikinsa, watan akwai mina, kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, minahul rububiyya da minahul uluhiyya. Allah subhanahu wata'ala a cikin minahul rububiyya to yana rabo daidai ne, yana rabo daidai ne. Duk yanda ya cika ma bawa a cikin wani abu, to zai rage mashi a wani abu. Duk yanda kaga wani bawa ya rasa wani abu, za a gan shi ga nan baya da lafiya, cikin talauci, cikin kaza, to amma Allah subhanahu ta'ala sai ya mashi isti'adan waɗannan abubuwan da ya rasa da wasu abubuwa kuma, sai Allah ya sa mashi kwanciyar hankali. Shi kuma wannan sai Allah ya bashi arziki mai yawa, sai Allah ya rasar masa da kwanciyar hankali. Sai wannan Allah ya bashi arziki da yawa na duniya, amma sai ya sa shi rashin jin daɗin ni'iman Allah subhanahu ta'ala, rashin zauki, rashin daɗi, jin daɗin yardan Allah da samun Allah, duk da wannan mina uluhiyya ne. To ala kulli halin dai haka Allah subhanahu wataala yake raba ni'imansa. Dan haka zai yi ku su saboda sun rasa wani sashi, ko kila ita ba kyakkyawa bace a fuska, to amma Allah subhanahu wataala ya sanya kyau cikin zuciyanta, ko kila ita haka dai zai yi ka kita saboda wani dalili, to ka sani cewa zai yiwu ka ki abu, amma Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi a mai yawa a cikin wannan abin. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Kamar yadda muka sani a hadisin Abu Huraira, ko la yafraku mu'minun mu'minatan fa in kariha minha khulqan radiya minha akhar, hadisin Muslim. Kada mutum ya zama ya tsani, ya kyamaci iyalinsa mu'mina, saboda zai yiwu idan ya ki wani hali daga wajenta, to kuma ya zama wani halin kuma ya yi masa, yana son wannan halin. Don haka dai mu zama masu kyautata ishra, amma kuma idan ya zama babu makawa, babu makawa, an rasa yadda za a yi, kada a ci gaba da zama a cutu. Ba a ce auren zobe ba ne. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya mana, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Amma dai zamu bar wannan ayan insha Allah zuwa gobe a bi iznillah, za mu haƙura haka nan saboda tambayoyi, za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Na'am.
Wannan yana tambayar me hukuncin mutumin da yake azumi amma baya cika sallolinsa.
Wato Idan mutum ya zama yana azumi ba a cika sallah, ban san abin da ake nufi da cika sallah. Idan ana nufin ba a sallan ne gaba ɗaya, to kaga wannan ai farkon abin da Allah yake dubawa shine sallah. A fiƙihanci azumin sa yayi, amma wannan azumin tawayayye ne, mai yankakken lada ne, ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah subhanahu wataala. Amma idan yana nufin cikawa, kyautatawa ne da kyautata sallah, to wannan shi ma dai ladansa yana tawaya gwargwadon abin da ya tawaya a cikin sallarsa.
Wannan yana tambayar me bambancin lada ga wanda ya yi sallah da hula ko rawani da kuma wanda bai yi da ko ɗaya daga cikin wayannan biyun ba.
Cikan kamala ne, ba sharaɗi ba ne sallah da hula ko rawani, amma dai cikan kamala ne a sanya su.
Wannan yana tambayan hukuncin yin magana a cikin sallah.
Ban fahimta ba.
Liman ne ake bin sa.
Na'am?
Ana bin limami sallah, so sai rafkanuwa, sai suka masa ishara, still bai gane ba, sai kuma shine suka yi magana da baki.
To abin da ya wajaba shine su yi tasbihi. Idan liman ya yi rafkanwa ba a gane ba, sai a yi tasbihi, sai a ci ya mata ta masa tasbihi. Idan har bai fahimta ba, shikenan, sai a ci gaba da bin sa. Idan ya zama abin da zai yuyu su ba su sani ba ne, shi liman din ya yi abinsa daidai. A mata kuma za su yi tasfiki, bai halatta a yi magana domin a gyara ma liman abin da ya bata na sallah ba, sai dai idan kaman istiftah ne, watan a buɗe masa da aya da karatun Alkur'ani. Shi ma ba abu ne da ake so a yawaita ba, ya zama dai wani abu ne wanda in ya zama a babin darura, to babu laifi a yi masa istiftah din. Na.
Wannan yana tambayan hukuncin yin amfani da alomo bita, maganin gargajiya ne da ake haɗa shi amma yana zuwa da alcohol a ciki don yin maganin rashin lafiya.
Sha ne za a yi?
Sha ake yi.
Bai halatta ba, bai halatta ba. Duk abin da yake haɗe da kohul komin ƙanƙantansa bai halatta ba. Bai halatta a amfani da shi ba a taƙaice. Sai idan ya zama waton ba sha za a yi ba, don wani amfani ne daban, to matsalan saɓani ne, malaman Hanafiya suna ganin babu laifi.
Na'am. Wannan yana tambaya ne, suna zaune ne a ƙasashen Europe, shine yake maganan zakatul fitr, zai iya kaman cire kaman wannan kuɗin zakatul fitr kenan ya turo wa kuɗin gida, na misali nan Afirka.
Sosai, sosai. Idan inda yake mutane sun wadata, suna da arziki, ba su buƙatuwa zuwa ga wannan dukiyan saboda wadatansu da arzikinsu, babu laifi ya cire wannan dukiyan na zakatul fitr ya aika ƙasan da suke cikin buƙata. Babu laifi, zai iya yin haka. Kamar da yadda ka sani, malamai sun yi fatawa na halaccin cire zakatul fitri a cikin dukiya, watan ba dole sai a cikin abinci ba, kamar yadda yake a asali za a iya cirewa a muƙabil ɗinsa na kuɗi. To kuma idan ya zama mutanen garin da yake ko wajen da suke sun wadata, to babu laifi a kai zuwa garin da mutane suke da buƙata. Na.
Wannan mutum ne ya yi caca sai ya samu kuɗaɗe kuma da yawa. To shine sai ya ringa amfani da kuɗin wajen taimakon marasa lafiya da asibiti da kuma ba da gudunmawar marayu. Shin zai samu lada a cikin wannan aikin da ya yi?
To caca dai haramun ne. Wannan matsalar tana da amsa biyu. Amsa a fiƙihanci wajen malamai, misali malamai abin da za su amsa gare shi a matsayin hukunci. Sannan kuma wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba za mu iya yanke wa Allah mu ce Allah ba zai yi kaza ba. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mutumin da yake ta'ali alallahi, ainal muta'ali alayya alladhi yaqulu inni la aghfiru li fulan, fashhadu anni qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalak. Saboda haka a ka'ida a asali wajen malamai wannan dukiyan Allah, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kuɗin da aka same shi ta hanya haramtacce, musamman irin hanyar caca, to Allah subhanahu ta'ala bai karɓan aikin da aka yi da irin waɗannan kuɗaɗen. Ƙazantaccen kuɗi ne, kuɗi ne mara kyau. Ko da yake kamar yadda muka sani matsala ce ta saɓani. Watan wasu malamai sun rarraba, kamar misali alola da ruwan sata ko aikin haji da kuɗin sata. Wasu suna ganin cewa aikin haji daban, shi kuma kuɗin da aka sata daban. Wato hukunci ne guda biyu, yana da zunubin wancan, yana da ladan wannan. To amma shi kuɗin caca abin da ya wajaba a gari a kansa shine a ƙwace Idan kamar da baitul mal za a kai baitul mal, ko kuma dai a je a yi wasu abu. Amma mutum wajibi ne ya takhallus gaba ɗaya da wannan kuɗin. Watan ba kuɗi ne, sai dai misali idan mutum ya riga ya yi cacar, to kuma ga kuɗin, ba za a ce ya ƙona ba, to a nan zai iya ta wasu ayyuka, amma dai banda ayyukan ibada. Watan ayyukan ibada kamar aikin haji, kamar gina masallaci da sauransu. A yi ta ayyuka na kyautata ma mutane da niyyar takhallus, ya rabu da kuɗin gaba ɗaya, saboda wajibinsa ne ya rabu da wannan kuɗin gaba ɗaya, bai halatta ya ci komai daga cikinsa ba. Amma shi idan ya rabu da shi ya baiwa wani, to idan wani bai san asalin kuɗin ba, babu laifi, ya halatta gare shi ya yi amfani da shi. Wallahu alam. Ina ganin za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na tambayoyi kuma zuwa gobe. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.